مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا هدو ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abawabul jana'izi ar Rasulullah, sannan muna cikin babu ma ja'a fi qatala Uhudin ko wa zikr Hamzata. Ba mu dan karasa shi ba ko za mu karasa ainihin wato mas'ala ta huɗu a cikin sa, shine inda yake cewa hadisu Anas. Mun yi hadisin, mun yi sharhin sa ai ko. Malamin Imam Tirmidhi yake cewa hadisu Anas ɗin nan, hadisin nan da aka rawaito aka ce an Anas, daga Anas. Malai ce hadisun hasanun garibun, hadisi ne za mu iya ce ma hasanun amma garibi ne. Saboda mai garibin, an gane, la na'rifuhu min hadisi Anas, shi yasa ya zama garibun. Ba mu san hadisin nan an rawaito shi daga ruwaya Anas ba illa min hazal wajhi, sai ta wannan bawan Allah, shine ainihin Usamatu bin Zaidin. An gane ko? To shi kuma Usamatu bin Zaidin khalafa fihi, ana ganewa? Malam ya ce wa hadha fihi nazarun, ya ce wannan, an gane, da Imam Tirmidhi ya ce garibun ɗin nan, to kamata yayi ya cire hasanun din, dan a wata nusahar ma idan irin taka ce kawai Imam Tirmidhi cewa eh hadha hadisun garibun, bai ce mar hasanun ba. Yace kuma wannan shi yafi daidai da abin da Imam Buhari ya faɗa, dan Imam Buhari da man ya raunana wannan hadisin, wanda shine malamin Imam Tirmidhi. Ana ganewa? Kamar yadda za mu ji a bayanin Imam Tirmidhi din, ya ce ya zo a wata nusahar ya ce hasanun garibun. Mai yawa a nusahar ka haka za ga an sa hasanun garibun, a wata nusahar garibun. To garibun din yafi, an gane, ba za a taba ce mar hasanun ba. Yace me dalili? An gane, fa innahu mimma khalafa fihi Usama bin Zaid al-Laysa bin Sa'd. Yace domin wannan hadisi yana ga cikin hadisin da Usama bin Zaid ya sabawa al-Laysa bin Sa'd, abokin Imam Malik, shi kuma mai ƙwaƙwalwa ne, wa huwa awsaqu minhu, ya fi shi ƙwaƙwalwa, an gane, kuma ya fi shi ainihin siqa, wa ahfazu, ya fi shi kiyayewa, wa ataqanu, ya fi shi kyautatawa. An gane, haisu ja'alahu an zuhri, inda ya sa shi daga Imamu Zuhri kai tsaye. Shi Laisu ya rawaito shi ne daga Imamu Zuhri an Abdurrahman bin Ka'ab, daga Abdurrahman dan Ka'ab bin Malikin, an Jabirin, daga Jabiru. Inda ka ji an ce daga Jabiru shine ya inganta, ba an Anasin ba. Da Allah ana ganewa? Shi can Usama bin Zaidin ya ce an Anasin, ya ce an Abdurrahman bin Ka'ab din, kuma sai ya ce an Anasin. Wannan ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Wannan da suka ce, an gane, Imamu Zuhri da ya ce an Abdurrahman bin Ka'ab bin Malikin an Jabirin, daga Jabiru, ya ce shine daidai, domin fa ruwayatuhu hiya sahiha, ruwayar Jabiri ita ce ingantacciya. An gane, kama sarraha bihi al-Bukhari, kamar da Imam al-Bukhari ya bayyana mana fi ma yati huna, kamar yadda ya faɗa a nan. Sannan wahiyar lati akhrajaha, ruwayar dai al-Laythu, an gane ko, bin Sa'adin, ita ce wacce Imam al-Bukhari ya rawaito ta a cikin Sahihul Bukhari din. To shine yake nuna mana wacce ita ce ingantacciya, wannan ba ingantacciya bace. Ana ganewa? Sai yasa a nan Imam Tirmidhi ya bayyana mana hanyar da aka samu garaba din, shine inda yake cewa la na'rifuhu min hadisi Anas, ba inda muka fahimci wannan hadisin, ba mu san wannan hadisin a ka'ida an rawaito shi daga Anas ba, illa min hazal wajhi, sai ta wajen Usama bin Zaid. To shi kuma an ce gahi bai da ƙwaƙwalwa, kaga wata ila dan rashin kwakwalwan ne ya manta, maimakon ya ce an Jabirin sai ya ce an Anasin. Ai kuna gane karatun, ina fatan an gane. Saboda haka wannan ruwaya dai, in ji malam yake cewa in dai ka ce an Anasin bata inganta ba, amma idan ka ce an Jabirin to ta tabbata, ita ce ruwaya ta zo a cikin Buhari da Muslimu. To a dan haka idan muka yi nazari kenan a cikin wannan ruwaya akwai wasu abubuwa da za mu iya cirewa ba su inganta ba. Irin abubuwan da muka ji an rawaito shi daga Imamul Buhari, to shi za mu tabbatar da ita. Da Allah ana ganewa? Kamar me kenan?
Laula an tuhiya
Hmm?
Wanda ba su inganta ɗin ba ko?
Wanda ba su inganta din ba nake nufi.
Laula an tuhiya fi nafsiha.
Da na bashi kaga dan babu wannan ruwa a Buhari, da kuma cewa an yi ainihin musula ɗin nan da shi, Amma kaca-kaca, ko ba haka ba ne? Da ruwayan nan da ake cewa Hindu, ko Hindu ta zo ta ciri hantarsa ta tattauna ta furzar, duk wannan bai inganta ba. Dan Allah ana gane ko? Eh, mai wa yan Shi'a ne masu kirkiro saboda su mutuncin Muawiya tunda babarsa ce. Dan Allah ana ganewa. Saboda haka duk wannan ka ƙyale shi, kanka ƙara faɗi kenan. Da abubuwa sun ka tayi sai ka ɗauko ruwayar Buhari sai ka ji kawai abin da ya tabbata. Ina fata an gane, wanda ina jin ai mun yi ta a baya ko? An gane ko? Eh, in ba mu yi ta ba za mu yi ta, ga ta nan. Malam yake cewa shine an Jabirin, an gane, bin Abdullahi, daga Jabir dan Abdullahi, ita ce wacce ta tabbata din, ita ce gata. Haddasana Ibnu Muqatilin akhbarana Abdullahi akhbarana Layth, kaji ko? Akhbarana Layth bin Sa'd. Kaji an ce akhbarana Usamatu, akhbarana Layth bin Sa'd, haddasani Ibnu Shahab. Ka gani can ko cewa i akhbarani Usamatu bin Zaid, ya ce haddasani Ibnu Shahab, sai ya ce an Anas. Kuna ganewa? Nan kuwa me ya ce? Haddasani, an gane, Ibn Shahabin an Abdurrahman bin Ka'ab bin Malikin an Jabirin. Kuna gane karatun dan Allah? Irin kwalkwalar da Imamu Tirmidhi yake mana, ina ba da da wannan babban malami yake mana dan mu fahimci yadda abin yake, dan ilimin hadisi haka yake. Bin Abdullah ya ce anna Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya jama'u bainar rujulaini, annabi yana hada tsakanin mutane guda biyu, min qatala Uhudin, daga waɗanda aka karkashe a yaƙin Uhudu, fi saubin wahidin, a tufafi ɗaya. Ina fata an gane, sai a yanka musu tufafi ɗaya a rarraba musu a sa su. Ba ana nufin haɗe su ake al'aura da al'aura ba, malamai sun tattauna wannan matsala. An gane, a ɗauko mutum inda yake tsirara, wannan tsirara, a haɗa shi haka, an gane, a ce a sa tufafi ƙwaya ɗaya a ɗaure. A tufafi ƙwaya ɗaya sai a raba wa mutum biyu tunda ba shi da yawa. An gane, sai a ɗaure inda ya fi ainihin wato al'aura mugallaza ɗin, ma'ana sai a ɗaure iya daga nan, an gane, al'aura mugallaza, an gane, sai a rufe kuma nan da al'izhiru, ciyawar ainihin wato lemun giras, na fata an gane, sai a rufe samansa da ita. An gane ko? Kuma in ta rufe nan ɗin, ta rufe har izuwa al'aura mugallaza, ƙafafuwa ne suka fito, to ƙafafuwan sai a samu ciyawa, an gane, ko ta harmal ko ta izhir, sai a lulluɓa musu ita. Shikenan. In an sa ciyawan ma ana sa ainihin dan wani irin ainihin wato ciyawan nan zare irin na ciyawa din, sai a ɗaɗɗaura, a ɗaɗɗaure, a ɗaɗɗaure, don kada an zo sa kabari ai ciyawa bajewa za ta yi. An gane ko? To haka ake yi. Sun mai kula, sannan sai annabi ya ce ayyuhum aksaru akhadhan lil qur'ani, wani ne ya fi hadda a cikin su? Wani ne ya fi hadda alqur'ani a cikin su? Wa ya fi sallah? Wa ya fi kula da sallah? Akwai wannan ruwayan ma. Wane ne ya fi yawan yin sallah a cikin su? Aka ga ya fi kula da sallah. Wane ne ya fi yawan hadda alqur'ani? Ka ji falala alqur'ani. Fa idza ushira lahu ila ahadihima, idan an nuni an ce ai wannan ne, to qaddamahu fil Lahadi, sai ya fara gabatar da shi a lahadin, tunda lahadin ai zurfi ne da shi haka. To sai a ce shi zai fara ainihin dungurar alƙibla, ba a ce shine a ainihin daga ƙarshe ba, mana sai ya zama shine daga farkon zirawa, shi kuma wannan sai ya bi bayansa a zirawa. Inda wani ma shi ma ana tambaya, wannan ai ya haddace rabin alƙur'ani, wannan ya haddace duka yana ciki, wannan ya haddace rabi yana bayansa, wannan kuma ya haddace 15 yana bayansa, haka aka ringa yi. Kaga ka kiyaye kai ma. Wa qala, sai kuma annabi ya ce ana shahidun ala haula'i, Allah ni ne mai shaida akan waɗannan mutanen, sun zo sun yaƙi kafirai, an gane, dan a tabbatar da addinin ka kuma suka yi shahada. Wa amara bi dafanihim, annabi ya ce a bubbunne su bi dima'ihim, da jinin su, ba wanda aka yi wanka. Walam yusalli alaihim, annabi bai musu sallah ba. Walam yaghsilhum, bai musu wanka ba. To duk ruwaya da kaji an ce an musu wanka ko an musu sallah ba ta inganta ba. An Allah an gane, duk ruwayar da kaji an ce hatta sai da na Hamza din, akwai wata ruwaya da za a ce ma sai da na Hamza shi kadai na annabi ya ringa masa sallah, ya ta masa sallah, ya ta masa sallah, aka ce aka ringa kawo su ɗaya bayan ɗaya, amma sai da na Hamza ba a ɗauke shi ba, sai a kawo wani a yi masa sallah, sai da na Hamza an masa sallah wajen so 70 kenan. To duk wannan ruwayar ba ta inganta ba, kada ka ƙara faɗarta. Da Allah abin da zaka faɗa, ba a yi musu sallah ba, ba a yi musu wanka ba, har sai da na Hamza ya shiga ciki, ba inda aka ware shi. Dan Allah ana ganewa, wannan ita ce ruwaya ingantacciya, ga ta nan Imam Bukhari ya rawaito ta. Ka duba ainihin sifili na ɗaya, hadisi na 452. Tambihun faɗakarwa. Malam ya ce a wata nusahar ana samu cewa an Jabir bin Abdullahi sai ya ce bin Zaidin, da ruwayar wai a ƙara a wata nusahar fa, mai yiwa a gabanka akwai ta.
Zaka ji an ce an Jabir bin Abdullahi, sai aka ce bin Zaidin, dan Zaidu. Malam ya ce wannan ƙarin Ibn Zaidin galadun, kuskure ne ma, fahishin, ba shi da nasaba da wani Ibn Zaidin, kuskure ne mummuna malam, in ji malam, ba shi da wata alaka. An gane, ikitihami ne malam kawai ya shigo daga wata kila marubuta. Warawa Ma'marun, Imamu Ma'mar ya rawaito an Zuhuri, daga Imamu Zuhuri, an Abdullahi bin Sa'labata bin Su'airin, dan Su'airun, ya ce an Jabirin, daga Jabiru. Ita ma ga ruwayar tasa, ruwayar ta aga mutum biyu kenan, can Laisu, nan kuma an gane wato Abdullahi bin Sa'labata. Ma'amarun an Zuhri an Abdullahi bin Sa'labata, ba an Jabirin kuma. Ita ma ruwayar tasa malam ya ce Abdurrazzaq ya fitar da ita, ita ce gata cewa lamma kana yawma Uhudin, ranar da aka ce an yi yaƙin Uhudu, a sharafan nabiyyu, annabi yayi tsinkaye ala shuhada'in, ga shahidai. Ai ma'ana annabi yayi tattake yana ta zazzagayawa haka yana ganin shahidai allazina qutilu yawma idhin, wannan da aka karkashe su a wannan rana. Fa qala, sai annabi ya ce inni qad shahadtu, haƙiƙa ne na yi shaida ala haula'i, akan waɗannan mutane. An gane sun yi yaƙi da gaske, an gane ne musu shaida a ranar alkiyama zan musu kuma. Fa zammiluhum bidima'ihim, ku lulluɓe su da jinin su, ba wanda aka yi wanka, ba wanda aka cire maka kayan sama. Fa kana yadfanu rajulaini, annabi ya kasance yana binne mutum biyu, wa salasatan, da mutum uku, fil kabarin, a kabari. Me dalili? Ba za su yi musu kabari ba ne saboda sun sha wahala, an da ku wani ma duk rauni ne a jikinsa, hatta sai na Rasulullahi din akwai rauni a jikinsa. A ce sai an haƙa wa kowa kabari, ƙasar tana da ƙarfi mala, dan jikin dutsen Uhud ne. An gane, in ka je ƙasa ce mai ƙarfi, in ana fata an gane irin ta tsakuyoyin nan, a ce kowa sai an madda wahala. Sai yasa idan aka yi ɗaya, ina fata an gane, sai a sa ainihin mutane kamar biyu ko uku ɗin. Wannan an faɗa a wata ruwayar shine dalili. Dalili ba za a iya wa kowa ba, in a ƙa'ida ne a wa kowa yi. To amma abin da yasa sun sha wahala, in suka ce za su yi haka duk jini ne yake ɗaukar su. Allah Allah ake a binne su, dan bai kamata a tafi a bar su a wajen ba, ba a yi. Duk sai an binne su sannan a koma cikin Madina. Haka aka gama binne su aka koma Madina, aka je aka yi jiya. Aka kwana ana kukan waɗannan bayan Allah, aka kwana ana ainihin jiyar waɗanda suka yi rauni, don mafi yawansu sun yi rauni. Wa yas'alu, sai annabi ya tambaya ya ce ayyuhum kana aqra'a lil qur'ani, wane ne a cikin su yafi karatun alqur'ani? Ai ma'ana yafi hadda. Fa yuqaddimunahu, sai su gabatar da shi mala. Qala Jabir, Jabir ya ce fadufina abi, an binne babana, wa ammi, da ammi na, kanin babana, kaji fa duk a can suka rasu, fi kabarin wahidin yawma idin, a kabari ƙwaya ɗaya a wannan ranar. Wannan ruwaya to ita ma kaga ta tabbata ta inganta. Wala na'lamu ahadan zakarahu an Zuhri, inji Imam Tirmidhi ya ce ba wani mutum da muka san ya ambaci wannan hadisin daga Imam Zuhri kuma ya ce an Anas, kuma ya rawaito shi daga Anas. Malam, babu wani tabi'i da muka samu illa Usamata bin Zaidin, sai Usamata din ibn Zaidin. Dan haka annahu tafarrada kenan bi riwayatihi, yanzu ya kadaita da ruwayarsa shi kadai ko ba za a ɗauka ba. To kuma dalilin da yasa ba za mu ɗauka ba, wa ma'a zalika khalafa man huwa ahfazu minhu, kuma ya sabawa a wanda ya fi shi ƙwaƙwalwa, ya fi shi kiyayewa, ya fi shi itikani. Shine wa? Shine Allais bin Sa'adin, abokin Imam Malik. A ruwayoyinsa mun ji wasu abubuwa da babu Imam Allais bin Sa'adin bai rawaito haka ba. To shi yasa a nan wajen sai mu ce ba za a ɗau ruwayarsa ba, domin ruwayarsa ta zama shaza kenan duk kwakwalwarsa kuwa. Dan me? Dan Allais bin Sa'adin shine ahfazu, kalmar ahfazu ya fi shi ƙwaƙwalwa. To idan aka rawaito hadisi mutum biyu, wanda ya fi shi ƙwaƙwalwa, wancan yana da ƙwaƙwalwa ko yana ƙwaƙwalwa, amma wanda ya fi ƙwaƙwalwa da ya rawaito bai faɗi irin abubuwan da wancan ya rawaito ba, to abin da wannan bawan Allah ya faɗa shi za a ɗauka, shi wancan ba za a ɗauka ba. In ji Imamu Tirmidhi ya ce kuma wasu altu Muhammadan, na tambayi babban malaminmu Imam al-Bukhari, Muhammad ibn al-Buhari, Imam al-Buhari, an hazal hadisi, akan wannan hadisi. Faqala, sai ya ce hadisin Laisi, hadisin Laisu bin Sa'adin an ibn Shahabin an Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik an Jabir asahu, shine ingantacce. Ba yana nufin shi yafi inganci ba, an gane ko? So tari in kaji dan sukan hada da'ifi ma su ce asahu. To malamai suka ce a nan wajen ba yana nufin hadisin Usama bin Zaidin ingantacce ba ne, sai dai wannan ya fi shi inganci. A'a, asahu wannan shine ingantacce, haka ake fassarawa malam, ana ganewa. Li'annan laysa shi ma ya ƙara jaddadawa, domin Laisu bin Sa'adin thiqatun thabatun hafizun, ana ganewa. Shi bi khilafi Usama, sabanin Usama allaisi, fa innahu mad'unun fi hifzihi, shi an yi suka a kwakwalwarsa, a haddasa an yi suka.
To tunda an yi suka a haddasa kuwa wannan hadisi, sai mu ce an samu karo. An gane? To mun tayi sai mu dauna Laisu, sai mu ƙyale shi. Shi ma a ciki abubuwan duk da abu ba Laisu bai faɗa ba, shi za mu cire mu ce ba su inganta ba. Abinda suka yi daidai da abin da Laisu ya faɗa, sai mu ce wannan yayi daidai. Shine adalci na malaman hadisi. To kaga mun ji waccan a can wajen, ko ba haka ba ne? Ko da cewa an man musula ko, kaga duk wannan abin shi kenan, shi ma bai tabbata ba. An gunduwa gunduwa ɗin nan kenan, dan a ruwayar Laisu babu ita. Da Allah ana ganewa da cewa annabi ya ce ba dan kada Safiya ta yi bacin rai baranta ya ɓaci da na bashi dabbobin jeji sun zo sun cinye shi. Haka duk wannan sai ma ma ajiye shi gefe guda, domin bai tabbata ba, Laisu bai faɗa ba. Dan Allah ana ganewa da cewa a wata ruwaya da zaka ji an ce Hindu ta zo ta daddatsa shi, ta ciro hantarsa, ta tattauna, shi ma duk sai mu ajiye shi gefe guda, duk ba su inganta ba, saboda babu wannan ruwayar Alaisu bin Sa'adin. Dan Allah ana ganewa, Usama ta dan can daga wajensa aka samu. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fiƙin hadisin nan, shine abin da dama na ce za mu ɗan tattauna. Na farko dai, in ji Alhafiz al-Iraqi a can ya tsakure, in ji Imam al-Ithyomi, ya ce fihi tafaqqudul qatala ba'dal waqa'ati wa takfinuhum wa dafanuhum. Fiqhu na farko, ana ƙoƙarin dole ne a bibi mamata in an gama yaƙi. Ba kwa tafi kura su, wannan ba daidai ba ne. An gane, an gama yaƙi, an karkashe muku mayaƙa, ku ce kai ku basa wajen ku tafi, dabbobin jeji zo su cinye shi. A'a, ana son ku bibiye su kamar yadda annabi ya bibiye su, a yi musu likafani, a binne su. Na biyu, wasu sun kafa hujja da wannan hadisi akan wai, an gane, binne mamaci wai ba wajibi ba ne. Saboda me? Saboda faɗin da ya ce laula an tajida Safiya la taraktuhu ta ta'kulahu al-afiya. Na fata an gane, wai rudduhu ijma'uhum. Sai ce wannan batu ma malam wai sun kafa hujja akan wannan ba wajibi ba ne. To kaga kuma ai mun ji ma bai inganta ba, ko wannan kalmar ma mun ji bata inganta ba, na ɗaya kenan. Sannan wasu sun ce to ai a ijma'in malamai sun haɗa akan binne mamaci fardu kifaya, farilla ne, dole ne malam, amma na kifaya, ba za ce duk gari sai mun haɗu mun je mun binne shi ba. An gane ko? Idan an je makabartar ma ai wasu ne yan tsirrai suke kama shi sashi, ko dukkanmu ne muke sawa. To ko a garin mutum biyar, mutum 100, mutum 10 suka tafi suka ɗai suka yi masalla suka je suka bi shi kenan, sun sauke mana nauyi. Amma ba a cewa dukkan mu wajibi ne a kanmu, amma wajibi ne amma na me? Na kifaya, wani yana ɗaukewa wani. Sannan fiƙihu na gaba, kada yustadallu bihi, ya ce akan kafa hujja da wannan hadisin ala annal isti'ab al badani, akan cewa lulluɓe mutum da likafani shi ma ba wajibi ba ne kenan. Domin an ga mafi yawan sabon nan da aka lulluɓe su, ai ba lulluɓe su da likafani gaba ɗaya ba. To su ma sukan kafa hujja da wannan hadisin sun ce lulluɓe mamaci da likafani gaba ɗaya ba wajibi ba ne. Na fata an gane. Suka ce li annahu law kana wajiban, da wajibi ne da ba za a bar ainihin bitarki, da ba za a bar kawahuwan nan ba ba tare da an musu likafani ba. An gane, in ji Imamul Iraki, wannan ya ce ita ce magana gangariya mu a wajen mu Shafi'awa, ka san shi ma ba Shafi'i ne. Balil wajibu, abin da yake wajibi a likafani a suturci al'aura kawai, inji Imamul Iraqi a mazhabarsu. Yace amma kuma za a iya ba su amsa. Yace gaskiya waɗancan za su iya ba su amsa da cewa man aujaba, wanda ya ce wajibi ne sai an lulluɓe mutum da likafani, bi adamu wujudi ma ya kafi. Anan sai a iya ba da uzuri, ka san dalilin da ba lulluɓe shi gaba ɗaya ba saboda ba a samu ba ne, shine dalili. To kuma ba lalura ba ne, saboda ba a samu ba ne kawai, saboda me? Wanda suka mutum suna da yawa, kuma tufafin da za a likafa ne kaɗan, kaga uzurin da za a yi kenan. Don haka wanda suka ce wajibi ne, me yasa waɗannan bayan Allah, an gane, ba lulluɓe su ba? Ya ce to ai saboda suna da yawa, sannan ga likafa ne ya kaɗan, sai yasa tun da ya kaɗan aka yi ƙoƙarin rufe al'aura magallaza kawai, aka suturce al'aura da kan mutum, ƙawahuwan sai a sa sai a ba su, in ma ba a samu ciyawa ba a ba su. Kaga kenan a lallai lulluɓe mutum da likafani wajibi ne. Mu nan dalilin da yasa aka yi haka a ainihin yaƙin Badar, ƙarancin likafanin ne da yawan waɗanda aka kashe, shine dalili mala. Sai yasa an gane annabi yake cewa da'u ala rijlaihi min al-izkhiri, ku sa mar ainihin ciyawar lemun giras. Malam yake cewa aljami'u afallahu anhu kenan, ya ce ni dai a wajena wanda suka ce wajibi ne a suturce jikin mamaci gaba ɗayansa, malam su ne suka furin jayi. Wannan ita ce magana ta furin jayi, domin zahirin nususi haka ya hana. Amma wannan muna magana ne a lokacin da Allah ya hore likafanin.
Idan Allah ya hore likafani, a lulluɓe mutum da likafani gaba ɗaya jikinsa, malam, wajibi ne. Wa amma idza ta'assarat, amma yayin da aka yi wahala a samu kayan, an gane, to a nan wajen sai a lulluɓe shi, a yi man likafani da abin da ya sauwaka. To kaga wannan shine daidai. Yace ni dai wanda suka tafi akan wannan ra'ayi, ni ma Muhammad al-Ithyubi na tafi akan wannan cewa lulluɓe mutum in ya mutu gaba ɗaya da likafani wajibi ne, domin mun ga haka sahabbai suka yi lokacin duk inda aka samu likafani wadatacce, gashi nan uku aka yi wa annabi ma, su ma uku suke yi. Amma in ba wadata, akwai yanayi na rashi, an rasa, sai a lulluɓe shi da abin da ya sawwaka. In an tashi kuma za a yi a lulluɓe al'aurarsa, abin da bai lulluɓe ba sai a samu ciyawa kaba a lulluɓe. Ana gane karatun da kyau ko? To Allah madaukin sarki ya ƙara ganin da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina ganin za mu iya tsayawa a nan, ɗan kaɗan daga cikin fikihun da muka samu kenan. Allah ya jibinci lamarin mu. To sai tattauna da ya a can akan cewa wai shin an musu wanka ko ba ya musu wanka ba. To shi ma yayi bayani, ya bi diddigi, ya ce jumhurin malamai su suke kan gaskiya, lam yugassilu, ba yi musu wanka ba. An gane ko? Ba yi musu wanka ba. Suka ce nan hatta sai da na Hamza din, wata ruwaya da take cewa yayi umarni shi a yi mai wanka, shi ma nan malam ya ce bata inganta ba. An gane, ita ma annal amra bi gasalihi, umarnin da aka yi wa sayyidina Hamza wanka, lam yasihha, shi ma bai inganta ba, saboda hadisi ne mursali. An gane ko? Abin da ya tabbata shine dai a cikin Buhari cewa hadisin Jabir ɗin nan, to kai musu kuɗin goro da aka ce me lam yugassilu wa lam yusallu, da Allah ana ganewa, ba yi musu wanka ba, ba yi musu sallah ba. Wancan hadisi da aka ce wai annabi ya keɓance sai na Hamza shi kadai da yi masa wanka har da yi masa sallah ma, da Allah ana ganewa, duk ruwayoyi ne mursalai wanda ba su inganta ba. Ana kiyaye da kyau ko? Saboda haka har sai da na Hamza abin da aka yi wa katala Uhudin haka aka yi mar. Wannan ita ce gangariyar batu. Lam ya khussa, annabi bai keɓance sai da na Hamza ba, ya yi mashi kadai ya kyala wasu. Kuma kun san annabi ma ba zai haka ba. Dan Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Babun akhar, wani babun daban. To nan ya ce babun akhar yana da alaka da wannan babin kenan. Dan haka al'adarsa take, hadisin sai kaje yana da alaka da wannan babi. An gane, wataƙila makara yayi, aka ce sai daga baya ya gano shi, shine sai ya saka shi a nan, sai su ce babun akhar. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا علي بن مسهر عن مسلم الأعوري كجامل لي اتفقوا على ضعفه. Malamai sun hada kan rarrauna ne, sai yasa hadisin nan akwai abubuwan da ba su inganta ba, akwai abubuwan da za mu inganta saboda wasu hadisan ne suka ambace su. Ina fata an gane, amma isnadin hadisin nan bai inganta ba, amma abubuwan da za mu kawo a ciki akwai wasu hadisai da suka inganta, sai yasa in ka ce ya inganta sai ka ce ligairihi ne. An gane, ma'anonin da suke cikin hadisin nan sun inganta ne, an gane, amma ta wasu hadisan daban-daban, ba ta wannan isnadin ba. An Anas bin Malikin, daga Anas dan Maliku kale ya ce kana Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya'udul marida, yana duba mara lafiya. Kaga wannan ya tabbata a wasu rawayoyin. Har annabi ma ne mana umarni mu rinka zuwa duba mara lafiya. Har falala da annabi ya gaya mana ta duba marasa lafiya. Da Allah yana ganewa, ya ce idan ka je da safe yanzu duba mara lafiya, to mala'ika 70,000 ne zai ta nema ma gafara har yammaci. Idan da yamma ka je duba mara lafiya, mala'ika 70,000 ne za su rinka nema ma gafara har a wayi gari. Dan Allah wannan ibadar ya kamata a ce mun wasa da ita kuwa? Irin wannan falala mala, mala'ika fa mai tsarkakakken baki, ko ba haka ba ne? Wannan shi baya sabo, shi zai ta nema ma gafara a wajen Allah. Ya halatta kuwa, ya cancanta kuwa yanzu a ce mun wuni guda sir ba mu je mun yi ziyara wani mara lafiya ba kuwa a wuni? Ga sanan kuma tili, ko ba haka ba ne? Ga sanan tili a kusa da mu, an gane, a hanyar gidajenmu, ga asibitittuka da shauransu, duk ga sanan malam. Ya cancanta, an gane, irin wannan falala malam ingantacciya daga Sayyidina Ali. Ina jin a nan ma mun karanta ta a cikin sunanin Tirmidhin nan, ko ba haka ba ne? Mun karanta ta. Ya kamata mu kula lalle, in baka je da safe ba, daure ka je da yamma. In kana da hali, je ka da safan, je ka da yamman, dan ka kwakwashi irin wannan falala malam. Allah ya datar da mu. Annabi yana yi. Wa yashhadu li janazata, annabi yana halartar jana'iza. Wannan shi ma ya tabbata ruwayoyi daban-daban malam. An gane ko? Eh, kuma sannan ya gaya mana muhimmancin halartar jana'iza, a yi sallah da kai, sannan a raka da kai in dai baka da wani uzuri, saboda shi ma ana kwakwasan lada ɗirka ɗirka masu nauyi irin nauyin dutsen Uhudu. Ka ji dai dutsen Uhudu inda yake da girma mala. Da Allah ana ganewa. To duk ladan da za a baka, lada mai nauyi wanda an sa shi a mizani zai nauyi irin nauyin dutsen Uhudu fa, idan aka yi sallah da kai aka raka ta. Shi ma wannan karin lalibai a kullum, idan aka yi rasuwa kana ji ka tafi da gudu Ka je ka yi mala dan Allah, dan annabi yana halarta. An gane ga falala, gashi kuma koyi da sayyidina Rasulullah. Wayar kabul himara, yana hawa jaki, yana hawa jaki mala, tawalu ne. Wai jibu, shi ma waɗansu hadisan sun inganta shi. Wai yujibu da'awata al'abdi, yana amsa gayyatar bawa. Ba sai masu kuɗi ne in sun gayyace shi yake zuwa ba, ba sai 'ya'ya ba. Bawa ba kaskantaccen mutum ba ne wanda ma ba a san shi ba mala, an ga yana ƙarƙashin wani, amma in ba wannan ya zo ce Rasulullah ina gayyata ka da Allah, yar wata walima na dan hada ma, ko kuma kawai ina son ganin ka dan Allah a gidana, zai je. An gane daurin aure ya gayyatar yana zuwa, a'a shi ma suna ne ya gayyatar yana zuwa, wata sabga ce ne yana zuwa. Haka kawai ya san ma ba wani abu da zai hada mar, bawa ba aka ce, amma zai je dan abin da ya kawo man yana zama ya ci, baya renawa, baya kyankyami. Sai da na Rasulullah ana gwada mana duk wanda ya gayyace ka kaje, ba ka ce ni ba na zuwa wannan nan naje mai zan ci, ko dambu aka yi ma aka kawo ka ci. Sun sha gayyata su kawo ma dambu kuma ya ci din. Ana gane karatun da kyau. Wa kana yawma Bani Quraizata, ya kasance ranar Bani Quraiza, ala himarin, yana kan wani jaki. Wasu malaman suka ce nan ne zaka yi jaman layi, ba samu abin da ya supporting ɗinsa ba, ba a samu wani hadisi da ya tabbatar da hakan ba. Ranar yaƙin Bani Quraiza, ala himarin, yana kan jaki, mahadumin, wanda aka yi mar akala, aka yi mar akala bi habalin, da igiya, min lifin tayawa. Shine in an bare itaciya, an bare dabino, ba bawon dabino na farko idan an bare, to na ciki kuma aka ƙara ɓaro shi, shi kuma yana da laushi, to da shi suke tufkawa su yi igiya. An gane, su yi igiya kamar mu ce mu kaba, su yi igiya da shi. Alaihi ikafu lifin, sannan kuma annaba wata da ya hau kan wannan jakin da ainihin sirdi, sirdin nan shi ma na wannan yawar, na wannan yawa din da ita aka saƙa aka yi sirdin. To wannan ma ba a samu abin da ya tabbatar da haka ba. Ina fatan an gane. Eh, domin mafi yawa annabi yana hawa doki ne, yana hawa raƙumi. Da Allah ana ganewa ba su ma da jakuna sosai su Larabawa, Yahudawa ne suke da jakuna da yawa. Ana kiyaye da kyau ko? Eh, babu akasarin jakuna a zamanin sai na rasu a ariyar Madina. An gane, ba a kayansu ba ne, mafi yawa raƙuma ne da dawakai. To wannan hadisi dai kaji da'ifi ne, da'ifin din ma jiddan suka ce, saboda shi Musulmi al'awar ɗin nan fa innahu da'ifun jiddan. In ya rawaito hadisi malam ce ma ake da'ifun jiddan, saboda malaman hadisi gaba ɗaya sun haɗa kan rawana ne. To amma lafazuzzukan da muka ji na ƙarshen ne na ce muku ana tantama a kai, amma duk shauran sai ka samu wani hadisin ingantacce ba daga bakinsa ba ya faɗa annabi yana zuwa gaida marar lafiya. Ƙwarai kuwa wannan al'ada annabi ingantaccen magana ce a jinginawa annabi. Ƙwarai annabi yana zuwa jana'iza, ingantacciyar magana ce a raba annabi. Ƙwarai annabi yana zuwa gayyata, ko da bawa ne ko ya gayyace shi din. Shi ma ruwaya abin da suka ce kenan, kaji nan ma an ce bawa ne ya gayyatar. Dan haka wannan hadisi malam in ji Abu Isa, an gane, ya ce haza hadisun la na'rifuhu. Kaji ba, shi ma wannan hadisi ne ba mu san inda aka samu ruwayar hadisin nan ba, illa min hadisin Muslimin, sai ta hanyar Muslimul bin al-A'war an Anas, daga Anas. Shi kuma wa Muslimul A'war yudhafu, gaba ɗayan malamai na hadisi sun hada wajen raunana shi, ai qad da'afahu al-aktharuna, mafi yawan malaman hadisi sun raunana shi, sai yasa da'ifun ne jiddan. Wa huwa Muslimu, in kana son sunansa na gaskiya shine Muslimu bin Kaisana al-Mula'iyu, kaji nasabarsa kenan. Tukullima, kaji ba an yi magana fihi a kansa. Eh, manya manyan malamai irin su Yahya bin Sa'id, Abdurrahman bin Mahdi, kai manya manyan malamai ne masu inganta mutum su launana mutum. Masana rijalul hadisi wa Imam Ahmad wa Ibn Mu'in, kai kaji su ko, wal Bukhari da Imam al-Bukhari, wal Fallasu wa Abu Zur'ata wa Abu Hatim wa Abu Dawuda wa Nasa'i wal Juzajani wa Ali bin al-Husayn bin al-Junayd wa Abu Hatim wa Ibn Hibbani. La ilaha illa Allah. Malam, waɗannan manya-manyan malaman hadisi ne ƙwaya ɗaya ma in ya ce wa na da'ifi ne ana yarda da magana sa, an gama. Balantana kan ji su wajen 10, duk sun haɗu sun ce wannan mutum yasa aka kai hadisin sa da'ifin jiddan, ba ma da'ifi ba, ba mutum ɗaya ba ne ya raunana shi. Duk waɗannan mutanen da aka gaya ma malaman hadisi ne, masana fiqhun hadisi, masana rijalul hadisi. Ba za su ɗau hadisi a wajenka ba sai sun bi ka, sai sun ma bin diddigi, an tabbatar mutumin kirki ne. Kowane ɓangare sai sun mishi, ɓangaren ƙwaƙwalwarsa, ɓangaren ma'amalarsa, ɓangaren halayensa, ɓangaren addininsa, sunni ne gangariya ko ɗan bidiya ne.
Na fata an gane, wallahi sun bi diddigin sa sannan su tabbatar da hadisin sa, su ɗauko su ce in ba ka ba suka ce ai sun bi diddigin sa da'ifi ne, ya tabbata. Sun bi diddigin sa siƙa ne, siƙan ma siqatun hafizun sabatun, ai an gama. Mutum ɗaya fa a cikin su idan yayi, balantana ka je su wajen mutum 10 mala. Wa qad rawa anhu Shu'ba, Shu'ba ya rawaito da gare shi, wa Sufyanu da Sufyanu duk sun rawaito daga gare shi, amma duk da haka rarrauna ne. Ga kaɗan daga cikin fiqhin hadisin nan jimala ya ce na farko dai fi shiddatu tawadu'ihi, annabi yana da tsananin tawalu, yana da yawan tawalu mala. Wa muhafazatuhu, annabi yana da kulawa ala wujuhil qurbi, hanyoyi na biyayya ga Allah. Malam, abin da aka yi kamata kenan musulmi ya ringa yi, ku rinka kulawa hanyoyi na biyayya ga Allah, kar ka tsaya a hanya ɗaya ta biyayya ga Allah. Wujuh, in an ce wujuhul qurbi, hanyoyin da zaka samu shiga wajen Allah, daga ciki gaida mara lafiya. Yanzu dan Allah ba na faɗi falalar ba ma, yanzu wanda yake yin irin wannan a ce kullum sai ya je ziyarar mara lafiya, dan Allah ka hada da wanda baya zuwa kullum, falalar su ba ɗaya ba ne. Wujuhul qurbi ne, hanya ce ta kusantuwa zuwa ga Allah. Jana'iza gashi mun faɗi falalarta, ko ba haka ba ne ko? Hanya ce ta me? Hanya ce ta kwakwasan lada. Gashi muka ce amsa kiran wanda ya gayyace ka, hanya ce ta kwakwasan lada. Hawa jaki hanya ce ta me? Ta ɗaukaka da kwakwasan lada, domin za ka sauke wa kanka jiji da kanka. Ka ce kai ai lallai sai doki za ka rinka hawa, shine kai he mota ko wai babur ba kai saka mallaka wai ka rinka hawa ba, jiji da kai ne, wai shi ba zai hawa babur ba, ya kaskanci ne. Ballanta na keke, wata ran kurin a ganka a keken kana tafiya, wata ran a ganka a babur ɗin, wata ran kuma a motar, amma baka ce kai kullum sai mota, mota ma motar ma luxury, sai ta ƙarshe kai lanjar mota ba za ka. Akwai masu wannan ra'ayin malam, to yana haifar da girman kai. To in kana son ka sauke girman naka kawai sai keke wata ran kawai ga ka da motar can mai ka kurin kana tukawa, kana tukawa malam, an gane. Kuma da rana ba da safe ba, sai a ce training yake inda safe ne, ko ba haka ba ne? Da rana a ganka ka shigo gari ka dan faka kayanka, to sai zai sauke ma girman kai. Daidai yake da jaki a yanzu, tunda ba mu da jaki, kai babur ma wani ba zai iya saya ba, ba zai iya hawa ba, ya ce na fi ƙarfin sa ba malam, ai sai a ture ka. Ka ji wai ai sai a ture ka, an gane ko? A'a, ka haushi dan ka sauke wa kanka girman kai. Daidai yake da jaki yanzu, in ma baka hau keken ba. Ana gane karatun? Malam ya ce a wannan hadisi akwai istihbabu iyadatul marid, lalle ana buƙatar duba marasa lafiya, kuma duk malamai sun haɗa a kansa cewa haƙƙi ne na musulmi. Ku sani fa, in kuka ƙi zuwa duba ɗan uwanku musulmai sai Allah ya kama mu ranar alkiyama. Ba kuma farar kifaya ba ne, kowa haƙƙi ne a kansa. Ba ce wani ya je ya duba shi ba, wani ba zai duba shi ba, kawai sai dai baka sani ba. Kuma nan musulmi aka ce ba wai sai dan uwanka ba, sai abokinka da ka sani, dan akasari al'adar mu kenan, musulmi kawai dan uwanka. Sai sa za ga akasari ba ma shiga asibiti mu je mu rinka duba marasa lafiya haka kawai, an gane ku, ba ma yi. Na gaya ma na taɓa zuwa na dudduba, na dudduba kurin sai ci ma kai malam daga ina kake ko, saboda an san sai dangi, sai wani dan uwa ko wani dan uwa ne na can, sai na ce a dan uwanku ne musulmi kawai. To kaga irin wannan an rinka yi malam. Amma yaka ce a'a, yaka ce ani yanzu na rasa ma inda zan je duba mara lafiya, saboda baka da wani dan uwa ko wani aboki da ba shi da lafiya. Ga asibiti duk bayan wanka ne musulmai ba, kana tafiya daga nan ga asibitin Hamisu malam, ga asibitin taka nan, ga sunan tili, ka shiga kawai suna nan a kwankwance, ka gaggai da su, ka gaggai da su, ka dudduba su, Allah ya ba ku lafiya, Allah ya ba ku lafiya. In kana da hali ka duba, za ga wani ya fito kuwa, ko ba haka ba ne, alamar da ƙauye suka zo, amma baka da shi sai ka ba su 100 misali, shikenan fa abin da aka ce a ni saboda ba da kuɗi ba za ni ba, 100 ka mallaka a cikin sa, sai ka duba za ga wannan dan binni ne daga binni aka kawo shi, wannan dan ƙauye ne daga ƙauye suka zo, wanda suka zo daga ƙauye sun fi buƙata fiye da wanda suka zo daga birni, don su ana zuwa yawan zuwa ziyarar su, wannan sai ka dan karamar, an gane, 'yar 500 ɗin, 'yar 1000, malam ya kaga farin ciki a wajen Allah, shaushau da mai da Allah ana ganewa, Allah farin ciki zai da kai Allah, to Allah ya datar da mu. Malam ya ce daga cikin fiqhun malam akwai an sunnanta mana mustahabi ne halartar jana'iza da rakata, shi ma wannan an haɗa kansa, malamai sun haɗa kansa, kuma haƙƙi ne na musulmi. Daga cikin haƙoƙin can guda 30 ne, haƙoƙin musulmi akan musulmi wajen 30 ne da aka rinka bin su hadisai hadisai ana tattare su. Ana fata an gane ko. Akwai wani malami ma ina jin wannan ne ko ya waƙe mana su a waƙe ma, ina jin ko wannan ban Allah ne na Kano, ya sunan sa mawaƙin nan namu, tsohon nan dattijan nan. Na manta sunansa dan na taɓa riskan waƙar tasa, ya waƙe su malam a waƙe haƙoƙin nan malam, an gane haƙƙin musulmi akan musulmi. To Allah dai ya samu dace. Lallai lallai kuma ya zamanto musulmin nan an gane lallai haƙƙin musulmi banda kafiri. Kafiri in ya mutu ba a raka shi.
Al'ajanabi ittifaqan, duk malamai sun haɗu ba bai halatta ku yi mar wanka ba, bai halatta ku ce bari ku je ku kai shi ba ku raka shi, ai dodo dodo a raka shi, a a abin da yake wajibi a kai aje a turbide shi, kuma wanda ya fi cancanta da shi dan uwansa shi zai je shi kadai, ko da babansa ne kafiri ne sai ya je ya jan kare ake mar. Ka san jan kare ko jan kare ake mar da shi da kare, wataƙila kare ma ya fi shi martaba. Fawarihi haka aka ce ka je ka ja shi ka binne shi kawai, kamar yadda annabi ya gaya wa Sayyidina Ali. Da Sayyidina Ali ya zo ya ce ya Rasulullahi, amman nan naka batacce kafiri ya mutu. Annabi ya ce je ka ka binne shi, ma'ana je ka ka turbine shi. Shi kawai rami ake ma, ba sai an ma irin rami namu ba da ake yin a rami a sa tukunya. Kai ka sa kafiri tukunya? Ka martaba shi kenan, ka karrama shi. Rami zaka yadda ake binne kare, ka yi rami ka turbine shi. Su waye suka fi cancanta? Ko ka bar su can kafiran za su yi? In ba su ne, in ba sa nan ne, kai ne dan kai ne kai dan dan uwansa ya gaje kai mana haka, ka je ka turbine. Amma wata kila ina nan da kafirai yan uwansa ko, to ba ruwanka da zuwa, ka je su yi ma abin da za su yi ma. Wataƙila su ba za su je turbine shi din ba, amma ya zamanto ba shi da kowa sai kai ne, kai kuma musulmi shi kuma kafiri, je ka turbine shi kawai. Fiqihu na huɗu, malam ya ce ana son hawa jaki kenan ko, amma fa dan tawalu'u da wurgar da takurawa kanka. Allah bai baka arzikin da zaka sai mota ba, sai ka sai keke ka rinka hawa. Wannan ba kai kanka tawalu'u ba. Allah bai baka arzikin da zaka sai mota ba, ka sai babur mana ka rinka, amma ka ce kai a'a. To ai kuwa kawa keke da hawa babur ya fi tafiya a ƙasa, za ka yi aka sha wahala mala. To wai ana hawansa ne dan me? Dan tawalu'u da kuma wurgar da takallufi. Shine suka ce wata rahin takallufa, takallufi. Dan kaka a baka da kuɗin da za ka yi yanzu ɗan keke ka yi kuɗinsa bai kai babur ba, babur kuɗinsa bai kai mota ba, kai haka. Amma in ba haka ba, in dai ba dan tawalu'u ba, in dai ba dan ainihin wato baka da shi ne ba, malam hawa doki yafi liman hasanatu niyyatu, amma ga wanda ya kyautata niyya shi ma bai haushi da niyyar alfahari ba, shi ma dokin kuma aka samu aminci, an gane, na fitina da girman kai. Idan ka ga an kawo dokin ma zai sababa ma girman kai. Idan ka san in kawo zai haifa ma fitina da girman kai, kakka ringa hawa. Duk sanda kawo ya ka ji kanka ya wani dullum, an gane, kai dole sai an ringa ma haka, ran gare ne saukar lafiya, wanda bai baka ringa kullatarsa, kana jin ba daɗi, to kakka ƙara hawa. In dai ka san yana haifan ma da haka kai ma dokin. Amma ba ruwanka, za ka hau shi ne a matsayin abin hawa daidai da ka hau mota, zai tafi da kai daga wannan gari zuwa wannan gari, da Allah ana ganewa doki yana yi daga wannan gari zuwa wannan gari, dan ba matsala idan haka ne ka samu aminci. Amma yayin da ka ji ɗar a zuciyarka na jiji da kai, kamar yadda na gaya ma, wai in ba ya ma haka ba wai ka kullaci mutum, ranka ya daɗe kaza kaza, to in dai dan wannan ne kar ka ƙara hawa. Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Malam ya ce fiqihu na kusan ƙarshe, an kafa hujja da wannan hadisin, an gane, akan cewa ashe bawa yana mallakar wani abun duniya. Aka ce idan shugaba ya mai izini ya je ya kasuwanci zai iya yi mana, ya kasuwancin sai ya tara kuɗi, tunda wai abin da sa suka kawo wannan fiqhun a nan da aka ce ya gayyace shi, to ina ya kuɗin da zai gayyace ka? Da aka ce annabi yana amsa gayyatar bawa, to ashe lallai na dan wani abu kenan da shi ma zai iya tari, ya halatta. In ba wannan shugabansa ya bashi dama ya ga mai ba ya ga mai bauta, ya tafi ya je ya dan samo sana'a, zai iya tara wani abu har da zai gayyata waɗansu ya walima ko aure yayi ko wani abu, ya halatta malam, ashe mallaka malam, amma sun ce yayi da izinin shugabansa. Fiƙo na ƙarshe shi ne malam ana son barin ado fi lubusid dawabi, a tufafin dabba, da hawa alama wujida, akan irin abin da aka samu. Sun fahimci fiƙon nan ne jakin can da annabi ya hau, kuma aka ce sirdin ma marar daraja, sirdi mai sirdi da aka saka shi da ainihin wato ciyawar kaba misali ya hau. Ashe kaga ana buƙatar kar ka takura kanka, ka ce kai duk abin da za ka hau sai an shirya ma abin hawa. Kamar yanzu doki, in kawo shi ba abin hawa har ma surutu ake ma, a ce kai dokin nan malam bai ci kayan ado ba, sai a kashe doki kawai kayan ado sama da miliyan. Wallahi suna yi na wannan abin da ake samu a nan da siddin nasa da menene da kayan da zai sa miliyoyi. Kaga wannan almubazzaranci ne, an gane. A ɗau ɗabi'ar annabi da ya zo a hadisin nan, an gane, sirdin da aka samu aka ce malam ciyawa ce da ita aka saƙa shi ma a ya hau kayansa, to kai ma ka rinƙa yin hakan yafi. Malam ya ce hadisin na abin da ya samu ka fitar da fiqhun nan tare da cewa hadisi ne rarrauna, hadisin rarrauna ya ba fitar da fiqhu, sai ya ce a'a, wannan hadisin ina da dalilai ingantattu a wasu ruwayoyin.
Kamar yadda na gaya muku, ai wasu ruwayoyin sun inganta hadisin, sai isa mu ma muka fitar da fikihunsa. Shi isnadin ne kawai anan yake da rauni, amma duk abin da aka faɗa a ciki wasu hadisan sun inganta, ya tabbata ga annabi. Ya Allah, ka sa mana albarka a cikin abin da muka karanta. In Allah ya kaddara mana gobe sai mu tashi babu ma ja'a fi dafanin nabiyyi haythu qubida. Haka ne ko? To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya sa mana albarka. Allah ya sa mana albarka. Eh, Allah ya sa mana albarka. Alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihatu. Mun samu karuwa ta wajen Sa'adu, Sa'adu wacce ita ma ainihin ya ce a garin da na ce a yi mata addu'a, kwanaki ta fara naƙuda. To alhamdulillah, shekaran jiya ta sauka, an samu namiji kuma an samu sunana ma. Eh, na ji labarin ana cewa sunana aka samar. To Ubangiji ya yi mana addu'a, Allah ya raya shi. Eh, Allah ya tabbatar da shi bisa biyayya ga Allah, kuma Allah ya ba su lafiya. Ya Ubangiji Allah, ka ƙara mana buɗe, ka ƙara mana arziki, ka ƙara mana albarka. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Malan na jin akwai Alhaji Muhammadu, gaskiya ya kamata mu dan leka mun tashi daga nan, abokin karatun mu akwai yassa ta rasu, mu dan mun tashi da Allah mu dan leka mu je mu mar jana'iza. Sha'afa ma na yi da na dan rage karatun mun haƙura ko kuwa, amma dai karatun dole sai an kai shi a nan gidansa. Mu dan daure mu je mu gaisuwa an tashi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.